Littafin Amana Ta Ce kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Kotu ta ce, "Kar ki damu, sannu a hankali komai zai zama tarihi. Allah ya toni asirin duk wanda ke da hannu a wannan al'amarin." Sadi ta ce, "Amin." Nan suka yi hira game da karatu har sai magariba suka yi sallama. Wanda ya gabata anan muka dakata, na gode. Baba Sani ganin Sadi da Futu suna neman ɗinkewa ya sa ya baza mata jami'an tsaro wanda za su dinga ba ta kariya ko ina ta je su dinga binta, saboda shi a gaskiyar magana bai yarda da wannan yarinyar ƙawar nata ba, kar su ƙara haɗewa kuma asirinsa ya tonu. Ya sa tsaro a kan Sadi, ta yi duk inda ta yi ana biye da ita don kar Futu ta gano sirrinsu, don bai yarda da ita ba da mahaifinta ba, don suna masa shigan sauri a kan al'amuransa. Su Baba Isiya yanzu abun nema ya samu, hankalinsu kwance ke cin kuɗin da ba nasu ba, har idan ka tambaye su neman taimako sai su ce ka san wahalar da suka yi suka tara wannan dukiyar ne, da ka zo rana tsaka ka ce a taimaka maka, gaskiya ba za su iya ba. Har suna ikirarin sun sha wahala sosai a rayuwa kafin wannan dukiyar ta zo hannunsu, saboda haka ba za su iya kashe shi a banza ba. Har wani ‘yar tumbi ya sake ya yi fresh, komai ya yi daidai, har ya manta da wani Alhaji Alhassan. A Bauchi kuwa Amar da murna ya sayo ya nufo gun Zee Auta, ya musu samuwa sosai don shi ko ta kansa ma baya yi, ya fi so ya ga ta ci kafin ya ci. Ya zo tsallaka titi har ya kusa tsallakawa sai ga wani mai mashin ya yanko a guje. Kai kai kai, mai mashin ya shiga da Amar da sam idonsa ya rufe baya ganin hanya. 'Yan gurin nan suka ɗau salati suna tafa-tafa suna tafa hannu, wasu suka yanko da gudu suka zo ba da taimakon gaggawa. Allah sarki, kowa da irin jarabawan da Allah yake jarabtansa. Amar kan da Zee sun shiga tsaka mai wuya, Allah dai ya kawo musu ɗauki. In ji fa Rashkadan ne, ba wai in ji ni ɗan Bello ba, in ji Rashkadan ne take faɗa haka. Kai kake ji ƙarar mashin ta tashi sama da Amar, nan mutanen gurin da suka ɗau salati, wasu da gudu suka yi gurin, abinci kan duk ya zube, nan mutane suka yi kansa. Cikin ikon Allah bai ji ciwo ba, sai dai ya ɗan bugu ƙafarsa a gefen hanya ya tashi. Mai mashin ɗin dai shine ya ɗan samu ɗan rauni a ƙafansa. Amar na dawowa hayyacinsa sai ya hango robar abinci ya fashe, magani ya zube kan. Nan take wasu zafafan hawaye suka soma gangarowa masa, a zuciyarsa yana gode ma Allah da ya sa yana da sauran rai, inda Allah ya so sai ƙafarsa ta cire ko hannunsa, yana da kyau ko wani hali zai tsinci kansa oho. Ya ƙara gode ma Allah sai ya ƙara kiyaye sa. Cikin ikon Allah mai mashin ne ma ya ɗan kurjine nan ya ba Amar haƙuri, don yanzu fitowarsa kenan bai ko sisi ba a jikinsa. Amar ya ce ba komai, haka ya miƙe ya ɗan ɗingisa yake tafiya zuwa wani kemis ya sayo paracetamol da ɗan maganin mura na sirinji. Ya sayo ma Auta shinkafan 30 ba ko ruwa, nan ya laluba aljihunsa ya ga 5, hamdala ya yi ya saya mata fiye wata 5. Da sauri yana ɗingisawa ya nufi gunta, ya samu duk ta dawo wani iri ga ta. Ɗaga ta yayi yana mata sannu, abinci ya fara bata, da ƙyar ta iya ci kafin ta sha magani. Ya maida ta ya kwantar da ita, ya yi alwala ya yi sallah. Bayan ya idar ya yi nafila yana gaya ma Allah kukansa kafin ya dawo gurin Auta. Ga yunwa ta soma damunsa, sai da ya ga ta yi bacci ya ɗan ɗauke sai da ya ga bacci ya ɗan ɗauke ta kafin ya sake komawa cikin kasuwa. Ya yi shara, ya yi sa'a mai shagon mutumin kirki ne, ya ba sa 200, nan ya ba shi sauran abinci. Amar ya yi godiya ya ci.
Kafin ya sake zuwa wani gu ya yi musu aiki, sannan ya samo 300. Nan fa tun a hanya daga nesa ya hango Auta riƙe da cikinta tana juyi, da sauri ya ƙarasa gunta, nan ya soma mata sannu. Riƙe ta yayi, kuka ta soma masa, duk ya ruɗe. Ya tambaye ta me yake damunta, ta ce cikina. Ganin yadda take juyi ya sa ya ɗauke ta da sauri ya nufi titi. Nan take aka zauna, nan take aka zuba musu ido. Da ke haka da ke mai kemis ɗin baya da nisa. Wani kemis ya je ya soma, wani kemis ya kai ta aka duba ta. Aiko ya ce, "Malam, period ɗinta ne ya zo." Amar ya zaro ido, ya zai yi, ba pant ga ba gun wanka. Mai kemis ya ba ta magani tun a gun ta sha, ya ɗan kwantar da ita akan benci. Sun daɗe don ciwon ya ɗan ragu, sai rashin ƙarfi a jiki. Nan ya ce masa kuɗin magani 200. Haka ya bashi. Nan suka miƙe za su tafi kenan ya ga jini ya ɓata gun da ta zauna. Nan ta zare ido, yau ya ga ta kansa, ya zai yi kenan? Ya salam. Auta ko tsaban kunya kasa ɗaga idonta ta yi sai hawaye. Nan ta fara Allah ya isa masu Baba Sani da Baba Isiyaka, su ne Ummul aba'isin sa su a wannan halin da suke ciki yanzu. Amar gaba ɗaya ya rasa me ma zai yi. Sun daɗe a gun. Mai kemis da ya ga ba su tafi ba ya lura da matsala, da ke ustaz ne ya sha sunna ya ƙoshi, cikin kulawa ya ce, "Malam, lafiya dai ko?" Amar ya ɗago idonsa da ya cika da ƙwalla, ya ma rasa me zai ce. Mai kemis ya ce, "Ya kamata ka kai ta gida don ta yi wanka ta huta." Amar cikin muryansa na rawa kamar zai yi kuka ya ce, "Mu baƙi ne a garin nan, ba mu da kowa a cikin garin nan." Cikin tausayawa ya ce, "Ayya." Sai a lokacin ya lura da yadda jikin Auta ya ɓaci. Nan ya ce musu, nan ya ce ma Amar, "Zan taimaka muku da taimako guda ɗaya. Ga gidana ba shi da nisa, mu je gun matana ta taimaka maka, ta taimaka mata da yadda za ku yi in babu damuwa." Amar ya ji daɗi ya ce, "Ba matsala." Nan ya riƙo hannun Auta suka bi mutumin. Nan gidansa na bayan stadium, flat ne ciki da falo, sai store, sai kitchen. Nan Amar ya tsaya daga waje, shi kuma suka yi sallama suka shiga da Auta. Nan wata mata baƙa mai ɗan kyan jiki, gata da sakin fuska, ta fito tana musu sannu da zuwa. Cikin harshen Fulatanci ya mata bayani. Nan ta ga fuskan Ramlat ya bayyana da tausayi. Ta ce, "'Yar uwa, shigo shigo." Shigowa ta yi a falo. Nan ta haɗa mata ruwan wanka ta kai mata bayi. Shi ko mai kemis ya kawo ya dawo waje gun Amar suka ɗan fara hira. Rahama ta ciro mata sabbin pant guda huɗu da always ko amfani da su bata yi ba. Ta ɗauko mata riga da siket ɗaya da dogon riga da ke daman Auta gwanin sa su ne. Nan ta sa mata a 'yar wata baƙar jakar baƙi zip da hijab ɗaya da sabulun wanka sinki ɗaya na wanki biyu. Nan ta saka mata riga da siket na English wear wanda ta sa da hijab mai hannun blue ya ɗan yi plain. Ta juyo bayan Auta ta gama wanka. Nan ta bata pant ta sa, ta bata mai da powder ta shafa da lipstick. Kai kar ka so ka ga Auta nan ta yi kyau, abunka da farar mace ga kyau. A zuciyar Rahama tana yaba kyau irin na Auta. Abinci ta bata, nan ta ci sosai. Ta bata zoɓo ta sha haɗi da haɗi sosai.
Kafin ta ɗauko jaka ta bata, a lokacin har daurewa ta yi. Ta yi mata hidima sosai wanda mata suke mai ma mata 'yan uwansu na rufin asiri, saboda Auta tana cikin wani hali. Ta ce, "To, ki je ki gaya musu cewa mun gama." Ta fito ta leƙo, Amar ke kallonta, sai murmushi yake, ga idonsa ya ciko da ƙwalla. Rabonsa da ya ga Auta tas-tas haka tun suna gun su Inna Laure a ƙauye har yau. Har kyau ta yi sosai. Auta ta zo da sauri ta sa hannu ta share masa ƙwalla ta ce, "Yayana, ka bar kuka, ni ma za ka sa ni kuka." Murmushi ya ce, "Babyn Dad, yau kin yi kyau sosai." Ta ce, "Na gode." Duk abin da suke yi Mai Kemis na ganin su, duk sun ba shi tausayi. Nan ta shaida musu saƙon Rallaf. Mai Kemis ya shiga gida ya fito musu da abinci, sai da suka ci kafin Amar ya masa godiya. Auta ta fito suka ƙara gaba. Rayuwa kenan. Sadi abin duniya ya ishe ta, yanzu bata isa ta fita ba, babanta zai dame ta, gashi ya ce matuƙar ta haɗu da Fuha sai ya yanka ta, kuma motar da zai saya mata ma ya fasa. Duk ita bai dame ta ba sai sauyawan da babanta ya yi. Yana da gaskiya kuwa? Haka ya zama dole in san sirrin da ke ɓoye. Yana cikin wannan tunanin Pinky ta zo musu a matsayin Pinky ta zo da wasu matsatstsun kaya, da ƙyar take iya takawa, ko motsi mai kyau ba ta yi. Pinky nan ta samu duniya yadda take so, rawan kai ya ƙaru, bare ga mota a hannunta. Hira sosai suka yi, a nan Sadi take ba ta labarin wa Pinky ai ta mata saurayi. Iyayen su Pinky kafaɗa kawai suka ɗaga alamar ko oho ko in kula. Cikin isa ta ce, "Ba damuwata ba ne tunda zan ci mai kyau in sha mai kyau, yau bani da matsala, ga motar da zan shiga ko ina. Ba sa'ar da za ta min raini. Kin gani ni ba damuwata ba ce, kawai ke ma ki share ki zo mu yi harka da ke sis." Sadi ta ce, "Ni ƙyalƙyalin duniya baya gabana. Gaskiya nake so ta fito kuma zan yi iya ƙoƙarina." Pinky ta ce, "Ai sai ki yi ta kai." Nan ta fice ta shiga mota ta bar gurin. Al'amarin Futu kuwa ta ƙara bata tsoro gaba ɗaya. Al'amarin Futu kuwa karatu ta sa a gabanta don cimma burinta, shi yasa ita ko saurayi ba ta kulawa, karatu take yi abunta, ga yawan addu'a da take yi Allah ya bayyana Auta, ya kare ta daga duk inda take ko a ina take. Baba ni ko yanzu an waye daga Baba ko yanzu an waye daga wannan hotel ɗin sai wannan hotel ɗin sai wancan bazawaran, shi da Baba Isiyaka holewarsu kawai suke yi, a cewar su Allah ya ba su kuɗi dole su yi abin da ransu yake so. Allah ya kyauta. Ya Allah kar ka ba mu dukiyan da ba za mu kashe ta hanyar halak ba. Amin. Wannan kenan. Auta sun ɗan yi tafiya kaɗan don su koma inda suke zaune. Bayan sun isa gun, Amar ya ce zai sake komawa kasuwa ko zai sami aiki. Nan Auta ta ɓata rai ta ce, "Ka huta, ai mun samu abun da za mu ci, kuma gobe ba za mu rasa abun da Allah zai ba mu ba, saboda bakin da Allah ya tsaga ba zai hana sa abun da zai ci ba." Ya ce haka ne. Suka yi hiransu gwanin burgewa, daga gani yau suna cikin farin ciki. Amar ya ce, To ki min afuwa, ni ma na je cikin kasuwa.
Akwai bayan gidan wanka da ake yi na kuɗi, ni ma in samu na yi wanka. Auta ta ce, to sai ka dawo, Allah ya kare min kai yayana. Nan ya miƙe ya tafi ya je ya biya ₦20 ya yi wanka ya fito ya dawo gun autarsa suka ci gaba da hiransu gwanin ban sha'awa. Haka suka yi ta hiransu kullum Amar sai ya je dako, ganin ba za ta fidda su ba ya yi neman gurin mai saida kayan furut da kayan miya ya fara sayarwa. Yana zuwa yana yin yaron gida yana sayarwa ana sallamansa. Aiko harka tana tafiya babu ƙarya a nan kasuwar Wunti. Bayan Wunti Market da ɗaki bayan Wunti Market akwai wani mai gidansa da yake bayan Wunti Market. Da ya ɗauke sa suka fara sai da kayan miya. Sannu a hankali yana masa yaron gida har ya samu ya shiga jikinsa saboda Amar mai gaskiya ne. Bayan Wunti Market ɗaki biyu ne da ciki ɗaya falo shi da matarsa sai ɗaki ɗaya ƙarami ba filasta su Amar ke ciki. Kullum matarsa sai ta sa Auta aiki. Ga ta da ƙazanta, Auta ba ta iya gani sai ta gyara. Haka dai suka ci gaba da rayuwa. Wata rana ta ce mata wannan, ta ce mata wannan, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa gaya ma Amar halin da ake ciki ba. Saboda ta san cewa yana da zuciya zai iya cewa su bar gidan. Ita kuma ba ta so su dinga yawo a kan titi. Wata rana ta yi kuka har ta share hawayenta. Haka ta yi ta haƙuri. Gashi abincin da take bata ma kaɗan ne, baya isar ta kamar na ƙaramin yaro. Sai dare Amar ya sayo mata nama da madara. Haka suka yi ta rayuwa cikin farin ciki. Sun shafi watanni suna wannan gidan ɗin har suka kai tsawon shekara ɗaya a Bauchi. Abun da ya canja ba abun da ya canja sai baƙi da suka yi da raman da suka yi. Sun sha wahala ba kaɗan ba. In ka gansu sai ka tausaya musu. Da zaran ya kalla wani kayan da zai mata kyau sai ya saya mata. Har ya kai ga ya sa ta a Islamiyya da ke bayan unguwan tana zuwa. Shi ko riga mai kyau baya bai damu da ya sa ma kanshi ba. Wata rana har mita take masa kayansa kala uku rak, ita ko ya cika ta da kayan ado. Duk iya kuɗin da yake samu yana kashe mata amma baya kashe wa kansa. Ita yake kashe wa kayan. Sa'ad shiga tashin hankali don mijinta baya kashe mata kuɗi haka. Gashi yaron hannunsa yana hidima wa ƙanwarsa. Nan take labari ya karaɗe maƙwabta. Ta ce, ke Sa'ad ba za ki gane ba ne, haka kurun zai na kashe mata kuɗi ba tare da yana latsa ta ba. Ɗaki ɗaya fa suke kwana. In baki shawara yau ki fito ki leƙa sa ki gani. Nan suka tafa suka yi shawara. Aiko haka aka yi. Da daddare ta fito cikin rashin sa'a ta ga Amar a waje yake kwana. Auta na ciki. Sai da ta yi haka har sau uku a waje take ganinsa. Sai ran da aka yi ruwa ne shi ne ta ga yana kwana a ɗaki. Ko da ta leƙa ta gan shi yana bakin ƙofa, Auta na ƙarshen ɗaki. Ba haka ta so gani ba, amma tsabagen makirci irin nata nan ta fara habaice-habaice. Auta kan Amar akan wai lallai Amar na aikata masha'a da Auta. Ita ranan ta yi kuka amma ta danne ba ta faɗa ma Amar ba don ta san yana da zuciya sosai. Haka suka yi ta rayuwa abun tausayi. A ɓangaren Amar kuwa kasuwa yake tafiya daidai har ya yi kwastoma. Akwai wata hajiya da take yawan sayan kaya salad da fruit a gunsa da vegetable har sun saba. Wata rana kan har take turowa a saya mata a gunsa. Hakan dai ya ci gaba da sana'arsa. Auta ko sai rama take kullum.
In ya sa ta a gaba yana tambayar ta lafiya, ta ce masa ba komai, haka zai gaji ya ƙyale ta. Wannan kenan. Zaune yake a gaban kayan fruit, wata baƙar Honda CRV ta ya cike birki ta nusa cikin isa da gadara take taku. Tun daga nesa mutane ke kallon ta saboda ta tafi da imaninsu. Ga ta da kyau, tafiya take kamar ba za ta taka ƙasa ba. Kai da gani ka san naira ya zauna ma iyayenta da fatarta. Sannu a hankali ta tsaya tana kallon 'yar fruit, don ita bata ga wanda mom ta zo gunsa har da ta aiko sa ta ce wai ta zo ta saya mata kaya ba. Ta leƙa ta hango, bata hango wanda ake mata kwatance a kan shi ba. Can ta hango wani dogon saurayi fari mai kyau tamkar Sharukan. Kallo ɗaya zaka masa ya tafi da tunanin mace, don da ka gansa ka san ba ragon namiji ba ne, kuma namijin nuna wa sa'a ne. Kasa ƙyafta idonta ta yi a kansa, shi ko bai ma san tana yi ba. Wai kunu a wani gida ko tantama babu. Wannan shine Amar ɗin da mom take sayan kaya a gunsa. Wow, amma guy ɗin nan ya haɗu. Matsalar ɗaya ne, rashin naira. Sai ta ji wani mai sai da fruit na gefen Amar yana cewa, "Hajiya, kaya za a baki?" Kafin ta dawo tunaninta a ɗaya ɓangaren ne ta isa gun Amar ta ce, "Assalam, ya kake? Tambaya nake wai wani shi Amar." Fiska ba yabo ba fallasa ya ce, "Eh, ni ne Amar ɗin. Lafiya?" Cikin isa tana satan kallonsa ta ce, "Hajiya Maryam Alƙali ne ta aiko ni, wacce take sayan kaya a gunka." Ya ce, "Ok, ina jinki." Nan ta ce wai ka haɗa mata kaya kamar yadda take saya. Nan Amar ya haɗa mata kaya masu kyau. Ta buɗe jaka ta ɗauko kuɗi ta basa. Tsabagen kallon da take masa sai da ta yarda purse ɗinta garin mayarwa jakanta bata sani ba. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan ga namba na kamar haka ga mai neman ƙarin bayani ko kuma sabon littafi, ga namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan kuma yaron mai gida Bin Hamza, abokin Sadiq namiji da kuma ɗan Salma. Na gode sosai.